Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Daula Biyu. Na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga, wacce aka fi sani da Mai Dambu, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Lokaci guda aka fara cin kasuwar jini da gawarwaki. Kafin su ankara da abin da yake faruwa, Mehran ya musu muguwar ɓarna domin a cikin ƙanƙanin lokaci ƙasa ta sha jini ta ƙoshi, ba ka jin komai sai ƙarar takubba da gatari. Su 14 aka tura su, kafin ka ce mai Sultan Mehran ya yi musu rubdugu ya dagargaje su na fitar hankali. Ƙura mishi ido Rakshan da Fudel suka yi, zuciyarsu tana wani irin bugawa, zunzurutun tashin hankali da tsoron shi da shakkar shi ne ya ɗarsu a zukatansu. Tabbas sun san an hora Sultan Mehran a cikin castle ɗin shi, amma ba su taɓa tunanin horon yaƙin ya kai inda za su razana haka ba. Domin lokacin wasu mutane biyu suke zuwa horar da shi, ɗaya ɗan ƙasar Hindu ne, ɗaya kuma ɗan ƙasar Sin ne. Mutanen biyu sun shahara a fagen yaƙi da dambe. Ƙwararru ne a iya sarrafa takobi da kwari da baka, sannan idan aka kuma ce za a yi taho mu gama ne da hannu, sun yi zarra. Don haka kafin su gama nazarin waye Mehran, tuni ya haɗa gawarwakin mahayan kisan ya zauna a kansu irin zaman sadaukai. Illa mutum ɗaya da ya bari a raye. Isowa gurin Rakshan ya yi tare da marin mutumin yana tambaye shi waye ya turo ku. Dariya mutumin ya sannan ya tofa mishi yawu mai haɗe da jinin bakin shi. Wasa da takobin Sultan Mehran yake yi cikin shiru da nuna alama lallai fa su tambayi mutumin nan. Kai Solobiyo ɗan Daudu, ko kai mata maza ne, ai ashe ba ka da lafiyar maza. Haka ba aka gaya min tsoron ka nuna wa mata jarumtarka a gado kake ko? Ya fashe da wata irin dariya sannan ya ja fasali yana wuci. Ko baka san muna da labarin cewa kai lusari ne ba, baka iya komai sai bin maza ta baya. Bai ɗago kai ba, amma tabbas magana tana dukan shi sama da harin da suka kawo mishi. Kallon shi ya tare da ɗauke kanshi daga kallon shi. Sauran 'yan awanni ka zama sarki ko? To tabbas sauran awanni a yi bikin mutuwarka. Na rantse sai sun shafe tarihi. Jifan shi da takobi sai da duk suka razana saboda yadda takobin ta raba kanshi gida biyu. Sai lokacin ake busa kan sakalin yaƙi, ko minti 5 ba a yi ba. Dakarun masarautar suka musu ƙawanya a fusace. A hankali ya miƙe tare da ratsa su suna ba shi hanya, lokaci guda suna zubewa a kan gwiwarsu. Hannunsu ɗayansu a kan ƙirjinsu, kansu a sunkuye, haka ya wuce su bai ce ƙala ba. Duk inda ya gifta sai dai kaga zaratan maza suna zubewa a ƙasa. Ana jinjina mishi a haka har ya isa fadar shi wanda yake cike da dattawa. Tun kafin ya shiga cikin fadar an wanke shi da ruwan ɗanyen madara wanda ake tatso ta daga jikin saniyar. Da ɗumin jikin saniyar cak ya tsaya. Ba su fasa wanke shugabansu da madara ba saboda sun yi imani da cewa Sultan Mehran na ɗaya haka ta faru da shi, yau gashi jikan ɗan shi ya maimaita. Don haka yana tsaye suka zuba mishi ruwan zuma ana wanke mishi jikin shi tare da yin imanin tabbas Allah ya kawo musu Sultan domin ya tsaya musu. Sannan ko da zai kasance mara imani, tabbas gaba zai iya sadaukar da farin cikin shi domin al'ummar shi baki ɗaya. Kuma ko da za su fitar da matar da zai aura a matsayin magajiyar sarauta, wato Empress kenan, za ta iya kasancewa sa'ada a gare su. Kuma za su samu sukunin rayuwarsu da walwalarsu cikin tsarin Ubangiji. Bayansa ana zuba mishi zumar sannan suka bi shi da ruwa mai kyau suka wanke shi tas, sannan suka yayyafa mishi ruwan turaren miski. Tun kafin ya isa gurin zaman shi an shimfiɗe mishi wata kilishi kilisa mai shegen kyau da ɗaukar idanu. Kujerar shi kuwa an saka mata wata yadi mai santsi ruwan gwal, cikin jarumta da dakakkiyar zuciya ya zauna a saman kujerar da yake nashi ne shi ɗayan shi, tare da dunƙule hannun shi na dama a ƙugun shi. Hannun shi na hagu a kan gwiwar shi, cikakken basarake ya fito sak. Miƙewa duk manyan mutanen da suke fada suka yi tare da cewa mun bi ka, mun yi mubaya'a. Shigowar Rakshan da Fudel riƙe da kan 'yan tagwayen da suka kawo mishi hari. Kan 'yan tawagan da suka kawo mishi hari ya sa kowa ya firgita, wanda ya daidai da shigowar Sultana Hoyam da sauri. Don har labarin harin da aka kai wa Mehran ɗinta ya isa gare ta. Sultan Mehran, wannan kan mutumin za mu bincika mu ga daga inda ya fito domin mun gano tutar ƙasar Karboda. Sultan, idan muka yi bincike muka gano wanda yake da hannu, Dakatar da Rakshan ya yi tare da miƙewa ya bar fadar, yana fita manyan fadar suka miƙe. Sultana Hoyam, kowa ya san daga yankin Karbo da kika fito. Me kika sani akan waɗannan maharan? Wani irin kallo take wa Mirahil cike da mamaki da al'ajabi. Kuna nufin ni ce zan farmaki Mehran? Ta tambaye cikin tsananin zafin rai. Ko baki farmaki Mehran ba, alamu ya nuna da na jikin Mehran ake son cutar da shi. Dan taya aka san yana can keɓantaccen lambun shi? In ji Mir Umdatu Daula. Gabaki ɗaya suka haɗe mata kai tare da neman laƙa mata sharrin ita ta farmaki ɗanta domin an sanya ta ta ba shi mulkin da take kai. Kasa magana ta saboda zuciyarta ta yi wani irin nauyi tare da tashin hankali. Bata san lokacin da ta juya ba domin suna buƙatar amsawarta ko ta tunzura ta ce wani abun domin su ɗaure ta da harshenta, sai dai kuma ta san halinsu. Ba iya su ba, cikin gidan sarautar masarautar gabaki ɗaya ta san abin da za ta yi ta cimma nasara a kansu. Ta kuma san abin da za ta yi ta lalata musu komai nasu, shi yasa da ta fahimci za su saka ta ta yi magana shine ta bar fadar. Bata tsaya ko ina ba sai gurin Mehran. Tana shiga falon shi ta zube a ƙasa tana kuka tare da gaya mishi yau ita ake zargi da yunƙurin kashe shi. Wani irin kuka take tare da rantsuwa. Ƙura mata ido ya yi sannan ya tako har zuwa gabanta. Ɗaga ta yi tare da saka kanta a gefen ƙirjin shi yana rarrashinta. Wallahi Mehran, ka ji na rantse maka ba ni na turo su ba. Dan Allah ka yarda da ni, wallahi na rantse. To me Ammu take nufi? Dan Allah. To waye ne Allahn nan? Shiru tai sakamakon yadda yake buga bayanta, a hankali ya janye jikin shi. Fuskar shi cike da tambayoyin waye Allah. Sai dai yadda yake ɗin nan bai da cikakken lokacin da zai yi tambayar waye Allah. Da haka ya juya tare da neman komawa gurin zaman shi yana wasa da tufa. Mehran, dan Allah ka ce wani abu mana. Shiru ya yi tare da ɗauke kanshi a kanta. Mehran, shekara 27 rabon da na ji muryarka. Idanun shi ne suka yi jazir yana tambayar kanshi, wace ce ta buƙaci na rayu babu wani kusa da ni? Ke ce. Da haka yadda kika ɗaura naka za ki haƙura da ni, babu shakka. Kin cutar da ni Ammu. Ya faɗa shi kanshi ba zai ce ga ranar da ya yi magana tun ranar da ta ɗauko shi ta kawo shi cikin gidan. Yana kuka da ihu ba zai zauna ba har ta ɓace wa ganin shi. Bata kuma dawowa gare shi ba sai bayan shekara 2 ta zo ganin shi, lokacin ya saba da kaɗaici. Baya son yanayi sosai. Bai san yanayi sosai ba ko idan yana karɓar horon yaƙi. Lokacin da ta fara kawo mishi ‘yan mata ba zai ce ga fuskarsu ba, amma tabbas ya fahimci abin da take nufi a lokacin. Mehran, dan Allah ka bar azabtar da ni. Da shirinka, wallahi ba zan iya jure wannan yanayin ba, na san na yi kuskuren tafiya na barka. Amma wallahi ban yi dan kaina ba sai dan kai. Mehran, masarautar nan cike yake da tashin hankali, dole na keɓance ka domin ka samu horo na musamman. Mehran, wannan lokacin da ban ɗauke ka ba, haka za ka zama sarki babu wani girmamawa, babu shakkar ka a idanunsu. Mehran ni ki je kawai. A birkice ta ɗago kanta tana kallon shi, wani irin kuka ne ya ƙwace mata, da sauri ta je ta zube a gaban shi tana kuka tare da cewa Mehran, ni ce kai wa magana? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ubangiji na gode maka Mehran, na gode Mehran. Dakatar da ita ya yi tare da kallon hanyar ƙofar tashi. Tashi da yawaye na zubar mata, tana fita ya bi bayanta da ido. Yana jin zafin da zuciyar shi take. Amma bai saka ya ji dogon tausayinta ko soyayyarta ba. Hasali ma zuciyarta a bushe take.
Kwanciya ya yi a dogon kujerar tare da lumshe idanun shi yana kaɗa ƙafar shi tare da zurfafa tunanin shi. Waye Allah? To a ina yake? Waɗannan su ne tambayoyin da yake yi wa kanshi. Gizra, Sudan. Huci yake tare da shaƙe wuyanta, za ki gaya min ina kuka kai min Ikram? Noman, sake ta, za ta faɗa abin da dole za ta faɗi dole, in ji mahaifin shi. Dariya ta saka tare da kallon su, ai ta tafi kenan har abada kuma na yi imani ba za ta dawo ba. Kaga wannan shine dalilin da ya sa na kore su. Idan da za ta san waye ita, shi ma mahaifinsu ya san wace ce Zaituna matar da ya aura, uwar yaran shi. Sai ya mutu sau dubu bayan dubu, don haka na yi haka ne domin komai ya lalace wa Ikram. A kan me zan zauna da yarinya da taurarinta ya fi na kowa? Kai ma idan ka shiga rayuwarta tabbas za ka iya zama makaho, domin kuwa a tsakanin zuciyarmu akwai abin da muke ƙoƙarin dannewa domin biyan buƙatar kanmu. Ko itace ya yi tare da dauje ‘yar banza, yana ji kamar ya kashe ta ya huta. Noman.
Na maka izini ka shiga duniya neman ta, idan ka same ta, ga wannan takardar, ka nufi ƙasar Istanbul ka zauna a can da ita. Ku yi aurenku. Kar ka yarda ka dawo nan sai da jikokina, akwai abokina a can mai suna Hizran. Kar ka manta ka riƙe shi da amana. Insha Allahu za ku rayu cikin salama. Gyaɗa kanshi ya yi tare da barin gurin. Ya nufi gidansu ya shiga haɗa kayan shi da zai yi tafiyar da shi. Shigowa abokin shi na yarinta ya yi mai suna Sarwat ya daki kafaɗar shi yana faɗin, mara mutunci. Ka san duk garin nan ba ni da kowa sai kai, shine bari ka tafi ka bar ni? Dan Allah ka tafi da ni. To amma dan Allah ka tafi da ni shi kenan, amma ban san ta inda take ba. Gyaɗa mishi kai ya yi sannan ya ce mishi sai mu neme ta mana. Haka suka haɗa kayan Noman sannan suka nufi gidan su Sarwat suka haɗa kayan shi, kasancewa shi ɗaya ne a gidan kuma maraya ne bai da kowa, shi yasa Noman ya amince su tafi tare, ko babu komai za su ji daɗin tafiyar tunda sun san juna. Guzuri suka ɗiba mai yawa da ruwa wanda zai taimaka musu saboda tafiyar da za su yi a yankin Sahara idan sun tsallake teku. Da haka suka yi salama da kowa na garin tare da neman albarkar iyayen shi. Saduwar alkhairi. Oman. Washe gari sanyin asuba ce ta tashi ni da Washe gari sanyin asuba ce ta tashe ni daga barcin da nake, a hankali na zuba mishi ido. Babba ne babu laifi, amma kuma ni duk haushinsa nake ji. A hankali na janye jikina daga gare shi tare da nufar ban ɗaki ne wanka. Saboda jiya ma haka ya gama jagwalgwala ni sannan ya samu barci. Ina fitowa yana tashi shi ma, ɗauke kai ne tare da saka kayana na yi ƙoƙarin gabatar da sallar asuba. Ina idarwa yana tada nashi sallar. Ina zaune a gurin ne shiru ina kewar Iran ne. Kewarta nake sosai a raina, don haka ina kallon ya idar da sallar ya matso kusa da ni sannan ya ce min, don Allah kar ki cire abin fuskarki. Ki bar shi haka, kin ji? Janye idanuna na a kan shi tare da kallon ƙofar ɗakin shi, shi ma zubawa ƙofar ido sannan ya miƙe ya riƙe hannuna. Dan Allah kar ki yarda. Dan Allah kar ki yi abin da zai kusanta ki da wasu mazan, kin ji? Ba na son na rasa ni kawai. Ka sa a ranka. Za ka rasa ni ne domin kuwa ina ji a jikina jarumina yana nan tafe. Damƙe hannun shi ya yi sannan ya ce min, na rantse da Allah duk wanda ya kuskura ya bibiye ki zan kashe shi. Wani irin kallo nake bin shi da shi daga sama har ƙasa kafin na ce mishi, yana da kyau ka manta da ni, ka kuma manta da abin da ya haɗa mu, domin ka yi iya na kuɗinka, sauran kuma ka ajiye. Zan amshe shi da hannuna. Me yasa ba ki da tsoro da hangen nesa? Kallon shi ne a kaikaice kafin na taɓe bakina sannan na gaba abuna. Ba za ki tsaya mu yi sallama ba? Iya wanda kai da jikina bai ishe ka ba ne? Ya ishe ni kam, amma ba haka nake buƙata ba, to sai ka cinye ni ko kuma ka ɓoye ni saboda rashin adalci. Na faɗa ina ba shi amsa a taƙaice, kina min kama da wata sashin rayuwata. Ya faɗa daidai na riƙe hannun ƙofar. Wannan kuma matsalar ka ce. Ba iya shashi ba ko rayuwarka ce bai tiƙa ni da ƙasa ba. Balle na ji zafin jikina. Ina buɗe ƙofar muka yi idanu biyu da Nawas. Ƙura min ido ya yi sannan ya ɗauke kanshi, barka dai mara dariya. Na faɗa ina kallon shi. Taɓe baki na yi tare da matsawa zan wuce, meye sirrinki? Cike da al'ajabi na kalle shi, murmushi ne sannan na bar gurin ina tafiya cikin nutsuwa. Na san ba a haife ni cikin gidan sarauta ba, amma kasancewa ta cikin gidan sarauta ya sa ni jin kamar an haife ni ne domin mulki baki ɗaya. Duk inda na wuce bi na ake da mutuntawa har na isa ƙofar da za ta sada ni da ƙofar bayi. Ke baƙar fata, ba a gaya miki cewa da ke za a tafi daular Abbasid ba? Kallonta ne don ba ni da amsar ba ta, yaushe aka shirya wannan tafiyar ba a sanar min ba? Ɗaki na shiga na samu su Inan suna ta shirya mana kayanmu. Ɗauke kai ne sakamakon yadda bayin suka zuba min ido saboda ƙamshin turaren Abrad. Matsowa Inan ta yi sannan ta ce min, ‘yar uwa jikinki kin kwana a turakar Sultan ko? Murmushi ne mata sannan na ce mata i, dan Allah ya je da ke daɗin da. Kallonta ne tare da kallon sauran bayin matan, sirrinmu ne. Ba na fatan na zama mara sirri. Daga haka na riga ta kawo min abin karyawa tana faɗin ana son gobe da asuba mu isa Summit. Insha Allah, don haka ki shirya cikin sauri. Ba zai yiwu ba. Idan gaggawa kuke, to ku yi tafiyar ku. Ni ba a tilasta ni cin abinci. Ban shirya ba. Kuma ba a sa ni cin abinci da zafi, kuma idan ya wuce dole ne a nemo min wani. Na faɗa cikin ɗaurewar fuska ina buɗe abincin. Sak ƙamshin abincin da na ji a sashin Sultan Abrad da alamu abincin shi ne. Bin bayan Bin bayan ta yayi da ido, zuciyar shi kamar ta duro ƙasa. Wani irin kishin ta yake ji yana cika zuciyar shi, don haka ko da Sultan ya mishi izinin shiga cikin ɗakin, ran shi a sosai ya shiga, asali ma wani irin kallo yake bin gadon da suka tashi daga barci. Ƙasa-ƙasa yake kallon ɗakin kafin ya maida idanun shi kan Sultan Abred da abin da zai faɗa. An gama shirya komai, ku ake jira. Ikram ɗin ma, ito gaskiya dole a jira ta don na ga bata gama shiryawa da wuri ba, tunda bata fita da wuri ba. Murmushin takaici Nawas ya yi tare da kallon shi, shi ma ya fice. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.